Sauraron mu, assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Shatima ya je gurin Amna, ya zaci ‘'yan uwanta suna nan, amma sai ya ji gurin tsit. Ya shiga kiranta, "Honey!" Daga ɗakin da ke rufe ɗazun ta amsa da cewa, "Honey." Ya shiga ɗakin, a nan ya zama tamkar soko domin ɗakin ya tsara fiye da sauran ɗakuna. Ya kalle ta a gaban madubi tana kwalliya, ya je ya tsaya a bayanta suna kallon juna ta madubi. A cikin kuma littafin nan ne na Rana Ɗaya wanda Halima ke mashi ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. My honey, kin yi kyau matuƙa. Wannan ɗakin ya dace da mai kyau irin ki. Ta ce, "Honey, wannan ɗakin ka ne. Shi yasa aka rufe shi." Ya ce, "Wai sun tafi ne? Me kuka ci da rana?" Ta ce, "Sun dafa indomi." Ya ce, "Kin tabbata ba su tafi da yunwa ba ko?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To ke me kika ci?" Lokacin ne ya ɗora yatsun shi akan laɓɓanta. Te ɗan fari, ban ci komai ba, amma tunaninka ya ƙosar da ni. Ya kwanto akan kafaɗar ta, fuskar su suka daidaita. "Ina son ki Amna," ya faɗa cikin murya tattausa. Ta limshe ido, "Ina tsananin son ka mijina." Ya mata wata magana a kunne, ta sa tafukan hannunta ta rufe fuskarta. Ya sake ta yana dariya tare da faɗin, "Da gaske nake yi, bari in je in dawo." Ta bi ƙofar da kallo bayan ya fita. Sannan ta sauke ajiyar zuciya, ta yi imani da gaske Shatima ya fi santa. Yana shiga gurin Nafisa tana zaune a falo, ta miƙe akan kujera tana danna waya, ta ɗago ta kalle shi tare da amsa sallamar ƙasa-ƙasa. Ya zo ya zauna a hannun kujerar. Ya sa hannu ya ɗago fuskar ta, "Haba amarya ta, wai fushin me kike yi da angonki ne?" Ta limshe ido. "Bayan baka suna dan ka ga su Alhaji ne suka haɗa mu." Ya koma kan kujerar ya zauna, sannan ya janyo ta. "Wa ya faɗa miki cewa bana son ki? Haba sweetie na. Wallahi ina son ki. Tun kina ƙarama nake son ki, ban dai taɓa faɗa ba ne ba. Allah ya taimake ni su Alhaji suka yi min gata." Te murmushi, har na ji daɗi. Ya ce, "Kina jin yunwa ko?" Ta ce, "Ban jin yunwa. Su Shahida ma sun yi sun yi in ci indomi da suka yi, na ce ba na jin yunwa." "A'a, bari a samo miki wani abu. Me kike son ki ci?" Ta ce, "Abin da za ka ci." "To bari in je in nemo mana." Ya fito ya shiga gurin Salma, bata ji shigowar shi ba, tana ɗayan ɗakin ta wanda babu komai a ciki. Tana kakkaɓe tsofaffin littattafanta na makaranta tun na JS1 har zuwa JS3. Ya ce, "Ke kuma me kike yi a nan?" Ta ce, "Ina duba takarduna ne ko da wanda zai min amfani." Ya ce, "To ajiye ki zo." Ta same shi zaune a falo, ta durƙusa a gaban shi. Ya kama hannunta, "Zauna nan." Zai ɗora ta a cinya, ta ce, "Yaya, bari in zauna a nan." Ta nuna kujerar kusa da shi, ya ce, "Nan za ki zauna." Ta ce, "Wani abu nake ji," ta faɗi tare da rufe fuska. Ya ƙyalƙyale da dariya. "Baby na, kina jin yunwa ko?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Aliya ta ce ta baki biredi." Ta ce, "Bata bani ba. Dama ina da wani ragowa na safe." Ya ce, "Me za ki ci da dare in ka miki?" Ta ce, "Ni fa komai ina ci, ko rogo da dankali ne zan ci." Ya dariya. "Su kike marmari?" Ta ce, "A'a, wai na ga dai su ne mutane ba sa so." Ya dire ta sannan ya miƙe, "Bari in nemo mana abin da za mu ci." Da ya dawo gurin Aliya, ya samu ta yi wa baƙin tarakiya za su wuce, ya ciro 2,000 ya ba su. Ya ce su hau mota, suna ta godiya, ya ce ma Aliya ta turo mishi Mustapha. Sun kwashe kayan cikin mota guda ɗaya, ya ce, "Hau mu je." Gidan abinci suka je suka siyo, ya siyo har da su shawarma, don ba lalle Amna ta ci abinci ba. Suna zuwa ya sallami Mustapha don kada dare ya masa, yana ba Aliya abinci duka. Ya wuce masallaci nan kusa da su, sai da ya isha'i sannan ya shigo. Ya ce ma Aliya, "Fito da abincin nan." Ta shirya su don nan zai kira su duka a ci. Sannan ya yi amfani da wannan damar ya haɗa kansu. Ta ce hakan ya yi. Ya fito ya ce da mai gadi ya rufe gidan kawai, sannan ya nufi gurin Nafisa don ya fi tunanin za ta fi bashi matsala. Ya ce ta zo sashen Aliya. Ta ko ɓata rai, sai kamar bai lura da abin da ta ba ya fita. Yana shiga gurin Amna ta idar da sallah, ya ce ta taso za su ci abinci tare a gurin Aliya. Ta kalle shi, "Menene?" Ya ce, "Gurin Aliya za mu je Honey, saboda ina son in yi magana da ku." Ta taɓa baki, "Ya haƙuri Honey, ban rena ka ba. Amma gaskiya ba zan iya zuwa gurin wata ba." Ya isa gurinta ya kama hannunta, "Haba Honey, Aliya ta girme ku fa." Ta ce, "Wannan ba matsala ta ba ne, amma ba zan je ko ina ba." Zai ƙara magana ta ce, "Honey, ba na son muna yin jayayya da Allah." Ya juya zai fita.
Ta ce, "Yauwa Honey, menene labarin yarinya ta huɗu da muka je dinner da ita?" Nan take ya ji yawun bakinsa ya ɗauke, ya dube ta, labarin yarinyar nan yana da tsawo. Ta ce, "Gajarce min don in fita a duhu." Ya ce, "Ita ce mace ta huɗu. Na aure ta ne don in taimaki rayuwarta, in cece ta, amma ba don so ba." Ta tsira mishi ido sannan ta ɗaura fuska. Aurenta shine taimako na ƙarshe da zaka iya yi mata. Idan ba haka ba za ta mutu. Ya ce, "Honey, shi yasa na ce miki labarin ta mai tsawo ne." Dan ya kau da zancen ya ce, "Za mu iya zuwa ɗakin ki mu ci abincin?" Ta ɗaga kafaɗu. "Idan kun ga dama, ina yin maraba da ku." Yana fita ya sauke ajiyar zuciya ya koma gurin Nafisa ya ce ta zo ɗakin Amna. Salma ma ya same ta ta idar da sallah ya kira ta, ya je gurin Aliya bai ɓoye mata yadda suka yi ba. Ta ji haushi amma sai ta nuna bata ji ba. Ta ce, "Mu je, durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Sai ka tashi da tsawonka." Duk sun gigita da ganin falon Amna. Salma kuwa kasa shiru ta kalli Amna wadda ta kwaso cokula ta zuba a cikin tire da ke kan dining ɗin da za su zauna. Ta ce, "Anti, gaskiya ɗakin ki yayi kyau, za mu iya leƙa sauran ɗakunan?" Aliya da Nafisa suka kalle ta da sauri har Nafisa ta kasa dannewa ta ja tsaki. Amna cikin maganar ta can ƙasa ta ce, "Sosai kuwa, ku shiga ko'ina." Har Salma ta miƙe Shatima ya ce, "Jira mana a ci abinci." Dama ya riga da ya soma hucewa. Salma ta dube shi tare da faɗin to. Tamkar Shatima ya sani Amna shawarma kaɗai ta ci sai madara. Nafisa ma kaɗan ta ci da alamun ita ba mai cin abinci ba ce, duk da har da kishi da suka gama. Ya ce su koma kan kujeru yana da magana da su. Ya ce wa zai buɗe musu da addu'a? Salma ta cafke. Don sun saba yin addu'a idan an je gidan gaisuwa ko taya murna daga islamiyarsu. Sai dai shi ne ya ƙarasa addu'ar da fatan Allah ya ba su zaman lafiya ya haɗa kansu. Ya ce to, yana son sanar da su kamar yadda suka sani Aliya ce uwar gida don ta ɗan girme su. Yana son su bata girmanta, ita kuma ya ja hankalinta da cewa ta yi musu adalci, sannan ya ce dukkaninsu ga amanar Salma. Yarinya ce ƙanƙanuwa, yana son idan ta yi ba daidai ba su sa ta a hanya. Ita kuma Salma ya ce ta bi kowa sau da ƙafa, ya buƙaci jin ta bakin su. Aliya ta ce insha Allahu za ta yi fiye da yadda yake so. Amna ta linshe ido cikin isa ta ce, "Zan kula." Nafisa ta ce, "Na ji, amma da ka ce amanar wannan yarinya shine ban ɗauka ba. Dan ba a raina kishiya ko jaririya ce." Salma dai burinta a gama maganar ta kalli cikin ɗakunan gidan nan. Don haka da ya ce, "Salma, ba ki ce komai ba?" Ta ce, "Ni yaya, duk yanda kuke so haka zan yi." Kafin yi magana ta ce, "An gama, mu kalli ɗakuna?" Tausayin Salma ya tsirga mishi, yarinyar babu komai a cikin zuciyarta. Daga shi har matan ba su gabanta. Ya ce, "Za ku gani, ki bari a gama magana." Ta ce to. Ya ce, "Sai batun kwana. Ni dai idan sona ne in yi kwana ɗaya a ɗakin kowaccen ku. Amma ku ya kuka gani?" Aliya ta ce yayi. Amna ma ta ce yayi. Nafisa ta ce, "Ai dama sai hakan. Dan idan ya wuce haka sai bayan wani lokaci zaka ga mijinka." Ya ce, "Wai ke kina da matsala ne?" Ya dubi Aliya, "Yau nan nike kenan." Ta ce haka ne. Suna tashi Salma ta ce, "Za ku tafi ba mu gani ba." Nafisa ta ce, "Ke ba ƙauya sai ki ta kallo." Aliya dai ya te kamar an kira wayarta ta sa a kunne ta fita tana faɗin hello hello. Salma kuwa sai da ta leƙa ko'ina Shatima ya mata jagora sai faɗi take aljannar duniya. Suka dawo falo inda Amna ta harɗe akan kujera ta ce, "Anti, guri ya yi kyau. Allah ya ƙara arziki." Amna ta ɗan murmushi sannan ta ce amin. Suna fitowa Salma ta ce, "Tsoro na ɗaya fa yaya. Zan kwana ni kaɗai yau. Idan aka ɗauke wuta zan firgita." Ya ce, "Ba za a ɗauke ba idan Allah ya yarda." "To a haske kike kwanciya?" Ta ce, "Sosai ma. Jiya sun ɗauke wuta, Allah ya sa Anti Badi'atu tana nan. Na ƙanƙame ta." Ya ce, "Dama ke sarkin tsoro ce." Ta ce, "Kai Allah dai ko ranan nan tsoro nake ta ji." Ya ce, "Mu je in raka ki, ki yi addu'ar bacci babu abin da zai same ki." Bayan ya sa ta ta rufe ƙofa ya nufi ɗakin Aliya ya yi wanka ya sha sabbin kaya ya ɗauki makullin mota ya fita. Kajin amarci ya siyo da madara mai sanyi da sauran kayan zaƙi don ya lura Amna tana son shan zaƙi ko ya ce an saba musu da shan zaƙi. Kai tsaye gurin da motocinta suke ya wuce ya saka tashi. Sannan ya fito da ledojin ya nufi falon Amna yana shiga ya kulle ƙofar don ya san ba zai fito ba sai gobe.
Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki. Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, Rabi'at Kabir Runka ke maku fatan alkhairi.